Za mu fara insha Allahu. In ana ganin rubutuna sai a rubuta. To insha Allahu za mu fara. Yawwa, kamar yadda muka saba, duk wanda suka yi registration suka shiga makarantar mu, insha Allahu gobe ne za mu fara karatu. Gobe za mu fara karatu. So duk wanda bai gan shi a cikin groups ɗinmu ba, sai ya mun magana. Ya mun magana, sai in tura masa da sai in sa shi a ciki. In dai ka san ka yi register ba ka gan ka a group ba, so da Allah ka yi min magana. Yawwa, saboda gobe za mu fara karatu. So kamar yadda dai muka saba dai, kullum mukan zo duk sati kai mukan zo mu yi magana akan yanayin price action strategy. A price action strategy, kullum ina daɗa gaya muku, strategy ne wanda idan har kai ƙoƙari ka tsaya ka iya shi, to ka gama da kasuwa. Saboda me? Shi price action yana nuna maka movement na market ne, yanayin tafiyar kasuwa. Ba ruwanka da jiran wani pattern. Yawwa, ba ruwanka da jiran sai market ya yi maka irin pattern ya yi break out, maybe ka wuni kana jira. So ka wuni kana jira, kana shan wahala. So shi price action ba haka yake ba. Price action, in Allah ya taimake ka, a candle ɗaya ma za ka yi trading ɗinka ka samu ribar ka fita. So abin da muke ƙoƙari kullum muna yi kenan. So abin da muka fi nunawa a wannan live namu na TikTok, mukan nuna market structure ne. Sannan kada a manta muna yin recording. Akwai channel ɗinmu ta YouTube. In baka da shi, ka je profile ɗin wannan account ɗin, za ka ga logon YouTube, sai zai kai ka, sai ka danna, zai kai ka can. Yawwa, so mukan yi magana akan highest probability trading setup idan muka zo wannan class na TikTok. Yawwa, shi TikTok dama mun yi shi ne kowa zai iya zuwa ya hau, ba lallai sai student ba, amma classes iya student ne suke hawa. So za mu fara kamar yadda muka saba da highest probability trading setup. Shi mukan tsaya mu zaɓa, sannan mu tantance, mu duba wane irin structure ya kamata ka rinƙi amfani da highest probability, a wacce structure market za ka yi amfani da highest probability, wacce ce ba za ka yi amfani da highest probability ba. Sannan sometimes ma mukan yi magana akan wacce kasuwa ce ya kamata kai trading, wacce ce bai kamata kai trading ba. So abin da muke ta ƙoƙarin yi kenan. So saboda haka insha Allahu za mu fara kamar yadda muka saba, za mu fara karatu. So abu na farko dai, ko da yaushe mukan nemi market structure. Ina ne market structure? Market structure, ana so ka samu kasuwa wadda ka gane sirrin kasuwa. Menene sirrin kasuwa? Duk inda ka ga pattern ya yi unfolding, ka tsaya ka natsu. Duk inda ka ga pattern ya yi unfolding, to it may likely good market area, kasuwa ce mai kyau. Zai iya yiwuwa ta zama good market, most almost 70% good market ne. Sannan duk inda ka ga pattern bai yi unfolding ba, pattern bai yi unfolding ba, so it may likely be bad market ko kuma consolidation area ce. Shi trading consolidation area daban yake dama, duk ɗalibai sun sani daban yake, ba yanda muke highest probability ba ne. So a matsayinka na mai yin trading highest probability, duk lokacin da ka zo ka ga market ɗinka tana consolidating ko ka zo area consolidation, to kada ka yi trading, ka haƙura ka fita daga consolidation area. In ka fita daga consolidation area, sannan sai ka yi trading ɗinka. Ko da yaushe abin da za ka rinƙi duba kenan, za ka samu sauƙi nan da nan, kuma za ka rinƙi yin trading ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Duk lokacin da kake da haƙuri, kake da ƙoƙari na tsayawa kai detecting, ka nemi good market, to za ka ga trading ɗinka gaba ɗaya within short time za ka ga ya canza. Za ka ga ya canza.
Saboda kullum ina daɗa gayawa, especially matasanmu na arewa, trading shine the only way, especially kana ɗan Najeriya, da zaka tsallake tarkon waɗannan mutanen, tarkon 'yan siyasa, tarkon 'yan waye, duk trading ne the only way. Saboda me? Shine bayan da za a yi da kai, bayan da za a yi da kai. In ka riga ka iya shi kenan, kullum za ka shiga daidai gwargwado ka ɗan samu abin da Allah ya baka ka fice, ba wanda zai zo yana cizguna maka rayuwarka. Shi yasa muke so kowa ya dage ya iya. Mu ma muke dagewa muna koyawa yanda ya kamata, yanda mutane za su iya, yadda mutane za su iya. Yawwa, so kun san koyawa yana da wahala, amma dai haka nan muke jajircewa. Saboda me? Muna so a iya ɗin ne. Eh, inda so muke mugunta, sai mu shiru kawai, mu je mu ta yin harkokinmu, ba sai mun koya wa kowa komai ba. So amma ya kamata in ka iya abu, kaga ya kamata ka koya. To ko da yaushe in za ka yi trading highest probability, kullum ka gane mukan yi amfani da pattern double top ko double bottom ko head and shoulders ko inverted head and shoulders. Mun fi amfani da su: double top, double bottom, head and shoulders, inverted head and shoulders. Mun fi amfani da waɗannan a ɓangaren pattern kenan, za ka trading na pattern based on highest probability. Sai kuma abu na biyu, pullback. Best pullback da muka fi amfani da shi, mun fi amfani da 20 EMA pullback. 20 EMA pullback, a nan mun fi samun dama mai kyau mai trading mai kyau. So sai ka rubuta wannan ka ajiye. In za ka yi highest probability, ka rinƙi tsayawa kana samun double top ko ka samu double bottom ko ka sami head and shoulders ko ka sami inverted head and shoulders, kaga guda biyu, ko kuma ka samu pullback daga 20 EMA. Kowane EMA pullback ɗinsa yakan yi, amma 20 EMA is most simpler, ya fi sauƙi kuma ya fi samun dama da wuri. Amma a kowane EMA za ka iya yin pullback. Amma me abin da ya sa muka fi yin 20 EMA, ka gane duk lokacin tafar da market ya ratsa 20 EMA, ya fara zama ranging market. Mun yi wannan karatun. Duk sanda ka ga market ya zo ya haura 20 EMA, to za ka fara samun ranging. Ka yanzu kamar nan kana down trend, down trend, amma da zarar market ya haura maka 20 EMA, ya je tsakiya, to ka fara shiga ranging market. Shi yasa pullback ɗin 20 EMA ya fi daɗi. Saboda me? A 20 EMA kana da strong trend, strong down trend kake da shi, especially idan alignment ɗin EMAs ɗinka, ka gani, alignment ɗin EMAs ɗinka suna haka. To duk lokacin da ka samu pullback a 20 EMA, kaga nan fake breakout ne na 20 EMA, shine yayo ƙasa, kaga another. So duk lokacin da kaga market, yawwa, ya ratsa 20 EMA, to ka expecting ka shiga ranging market, ka expecting ka shiga ranging market. So ko da yaushe ka rinƙi gane waɗannan. Amma me, ana samun pullback a 50 EMA, ana samu a 100 EMA, ana samu a 200 EMA, amma na me, na 20 EMA ya fi yawa. Ko a nan za ka iya ganewa. Kaga market da ya ratsa 20 EMA, ai bai pullback a 50 ba, bai pullback a 100 ba, sai da je can wajen 200, saboda 100 yana flat, sai consolidating. Duk ɗalibin mu ya san consolidation area. Ka samu pattern nan bai unfolding ba, evening star ba ta yi unfolding ba, morning star ba ta yi unfolding ba, another evening star ba ta yi unfolding. Ka gani, kana consolidation area sakamakon flat 100 EMA. Kaga market bai yi pullback ba. Amma me, a nan ka duba, ai yayi pullback a 20 EMA da yawa, yayi pullback a 20 EMA da yawa, amma da ya zo 50 EMA ma fa sai ƙi, ya zo 100 EMA sai ƙi, bai ƙarasa 200 EMA ba sai consolidating. Ka gani? So ko da yaushe ka rinƙi gane wannan pullback ya fi kyau a 20 EMA. Ka ga nan, ka ga wani pullback a nan, ka ga market structure ka up, down, up, down, sai ta zo ta yi pullback a 20 EMA. Ta yi fa, ba daga 200 ba ne. 20 EMA ɗinka za ka duba ya kalli sama haka. To kaga a wannan situation ɗin, ina za ka expecting market ya reverse? Ko da yaushe ka rinƙi ganewa. In kana so ka gane, ka rinƙi zana trend line ɗinka, sai ka zana shi haka. Ka gani, ka gani, za ka expecting market ya reverse a nan. Nan gurin za ka yi trading da ya yi unfolding, za ka bi wannan, za ka bi wannan. Saboda me? Nan ka samu marubozu, Market ya yi engulfing. Idan ka san running candle, after ma engulfing ɗin nan za ka yi trading ɗinka. After engulfing ya yi unfolding, za ka yi trading ɗinka. Marubozu, continuation in the middle of the trend, za ka yi trading ɗinka. Spinning top, continuation in the middle of the trend, za ka yi trading ɗinka. Sai ya zo kan wannan trend line ɗin, ya taɓa maka trend line, sai ka haƙura. Akwai probability na reversal a nan. Market zai iya reverse at any time a nan gurin. So ko da yaushe idan ka zo nan gurin, in ka zana wannan line, ka zana nan, ina jin akwai trading ɗin da na yi jiya, ku duba za ku ga na yi amfani, ko shekaran jiya ne na yi amfani da irin wannan a trend line na amfani da shi. Wannan trend line da ka zana ba amfani zaka da shi kai trading ba, zai taimaka maka ka rinƙi detecting a ina market ya kamata ya reverse ko ya retracement ko ya reverse. Kaga yanzu a nan market gashi nan da ya fake breakout na trend line ɗinmu. Amma nan kana da trading masu kyau, trading ɗinka masu kyau a nan. Za ka in ni ne nan zan yi trading ɗaya a nan, zan yi biyu a nan, zan yi uku a nan, zan yi huɗu a nan. So kaga ba ma yin trading huɗu. Duk inda ka samu trading biyu ƙwarara, in dai ka sa kuɗinka da ɗan yawa, a ce kana sa $30 per lot ko $20 kake sawa, ka samu kai trading ɗinka. A ce ka samu wannan engulfing, sai ka bari ya unfolding, sai ka tafi da bias. Sai ka samu marubozu, sai ka bari ka samu wannan spinning top ɗin, sai ka sake tafiya da bias. Kaga trading guda biyu. In ni ne na ma tashi, za ku ga yawanci trading biyu nake. A iya wannan trend ɗin na gama trading, na gama cin kasuwa ta yau, sai kuma ta goben Allah ya kai mu. To a iya wannan kandalan guda biyu za ka samu wajen $50. So ka samu $50 a iya kandala guda biyu, ba tare da wani ɓata lokaci ba. Me ɓata lokacin ka? Maybe ka jira ka ce bari in ga structure market ta canza. Eh, nan ka samu double bottom, sai ka ga yana higher high, higher low, higher high. Da ya dawo previous high, da ya dawo previous high, sai ya samu 20 EMA, sai ya engulfing. Iya jiran da zaka yi kenan, iya jiran da zaka yi kenan, ka samu kai trading ɗinka guda biyu. Dudu ba kai jiran 30 minutes ba fa. Eh, a ce ka jira tun daga nan gurin, a ce ka zo tun daga nan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23. Ka gani, just 23 minutes ka jira ka yi wannan trading ɗin. Ka ga 24 minutes ka sake jira. Just 30 minutes dai ka yi trading ɗinka guda biyu, ka samu $50 masala. Ka samu $50, me kake jira? Sai ka haƙura. Da haka da haka duk muka ɗaga ba a trading. Ba da greediness ka zauna kai ta trading ba ne. Wallahi in ka samu ɗan nan gurin ya ishe ka for today. Sai gobe kuma sai ka zo Allah sai ga kana ta samun setup ɗin. Da kana haƙuri, in kana haƙuri kana trading irin wannan trading ɗin, to kullum ka hau wallahi ba za ka rasa setup ba. Za ka daina faɗuwa a trading. Kullum ka hau, kullum ka hau, wallahi sai ka samu setup ɗin da za ka yi trading. Saboda me? Ka san irin kasuwar da za ka yi trading. Amma in kana rough trading fa, manta yanayin kasuwar ma kasa identifying kake yi. Saboda kana trading da yawa, ba za ka gane, za ka ga duk ta rikice maka kasuwa. Amma in baka trading kaɗan, ai in baka trading da yawa, trading ɗin kaɗan kaɗan kake yi, to duk lokacin da ka shigo kasuwa ka riga ka yi making decision cewar highest probability trading setup ɗin, wallahi za ka ga cikin duk jiran da za ka yi ba zai wuce minti 30 ba, ka samu setup ɗinka mai kyau, ka yi trading ɗinka ka fice, ka yi trading ɗinka ka fice. Trading is the most simplest, especially in kana trading price action. Amma me is most complicated idan baka dagewa, ka sa kanka greediness, baka karatu, baka dagewa ka gane, kai identifying market, kai burin ka kawai ka samu kuɗi. Ba abin da ake samun kuɗi lokaci guda. Komai duk wanda kaga yana samun kuɗi, dagewa ya tsaya iya ya koya. Wani ma yana so ya iya ɗin fa bai samu wanda. Mutane da yawa na san suna nan suna so su iya trading, ba su samu wanda zai tsaya ya koya musu tsakani da Allah ba, suna ta bige-bige. To kai Allah ya haɗa mu da kai, ka zo ka shiga Price Action Academy, me zai sa ba za ka dage? Me zai sa ba za ka dage ka rinƙa yin trading ɗinka ba? Me zai sa ba za ka dage ka rinƙa yin trading ɗinka, ka rinƙa yin karatun ka yanda ya kamata ba, ka rinƙi samun setup wanda za su rinƙi baka riba?
Shaf shaf kai trading ɗinka ka fice. Abin is simple. Sannan idan ka zo, Allah ya taimake ka, ka iya price action ɗin nan, kullum ina gaya muku, ba ruwanka da kowane kasuwa, kowace kasuwa in ka shiga za ka yi trading ɗinka. Kowace kasuwa gashi nan za ku ga muna yi. Muna yin trading gold, muna yin trading cryptocurrency, muna yin trading volatility index, muna trading, kai akwai a ɗalibin ma akwai mai trading boom and crash. A cikin ɗaliban mu akwai mai trading boom and crash, kuma yana amfani da kuma price action ɗin da karatun makarantar muke amfani ko muke trading ɗinsa. Ka gani? Ka gani? Da karatun muke trading ɗinsa. So kowanne trading zaka iya, baka da case, amma me ka tsaya ka koya, ka iya. Kar ka je ka yi investing kuɗi baka iya trading ba. Kullum ina baku shawara, wallahi rasa su zaka yi. Baka iya trading ba ka je ka sa kuɗi, zaka rasa kuɗinka. Ka tsaya ka iya, ka yi haƙuri, ka bi a hankali. Duk a hankali muka bi, haƙuri muka yi. Ga ɗalibai nan da yawa sun bi a hankali, sun yi haƙuri su ma. Gashi nan da yawa sun zama successful. Kuma duk kasuwar da ka ga dama za ka buɗe kai trading ɗinka. Ka gani? Kaga ko ranar Sunday muna trading, tunda ana buɗe cryptocurrency da ranar Sunday, ana buɗe OTC ranar Sunday, ana buɗe volatility index ranar Sunday da Monday, ai da Saturday, duk ana buɗe a weekends. Ka gani? Daɗin price action kenan. Ba lallai zaka ce lallai sai forex, in aka rufe kasuwar forex shikenan yau ba zan trading ba. A'a, har weekends zaka yi trading ɗinka. Ko yau trading ɗina na nan na yi posting. So abin is simple. To bari mu ci gaba. Eh, kawai dai dagiya ne, mutum ya tsaya ya natsu ya ga me ake koyawa. Eh, in dai ka tsaya kana ka ga me ake koyawa, ka kamar irin nan market ɗin, in ba engulfing zone trading kake ba, kada ka ma kula nan. In dai highest probability kake, ka manta da irin nan area. Duk ɗaliban mu dai sun san me nake nufi. In suka ga nan gurin sun sani, da kaga candle baya wuce uku sai market ya reverse, baya wuce biyu sai market ya reverse, baya wuce uku sai market ya reverse, sai dai kai trading mai engulfing zone trading. A nan shi kuma engulfing zone 80%, 90% winning ratio zaka samu a gurin. Amma duk lokacin da ka ga market yana maka dan trending trending daidai gwargwado, to a nan kuma za ka yi trading ɗin highest probability ɗinka, sai ka yi ka tashi. To bari mu ci gaba da dubawa. Yanzu ka kamar nan gurin, kamar nan, idan ba ku manta ba karatun da muka yi da ɗalibai a satin nan, in ka duba, a ce ka duba structure ka tun daga nan gurin, duba structure market ɗinka a nan, ka gani? Ka gani? Sai nan market sai ya lower low na, sai ya higher high na. Me yake nuna maka? Kana market zai maka expansion ko kuma ka samu consolidation area. So amma da ya zo nan gurin fa, sai haka, sai sake dawowa, sai haka, sai ya engulfing, sai ya unfolding. Ka samu highest probability. Saboda idan ba ku manta ba, first reversal at two deviation, second reversal at one deviation, mun yi shi, shi ma highest probability trading setup ne. Saboda me? Ka samu double top ne nan, ko kuma ka ce head and shoulders. Ta ina ka samu head and shoulders? Ka ce nan first shoulder ɗinka, nan head naka, nan second shoulder naka. Ka gani? Saboda head ya fi kowanne tsayi, shoulder farko da ta biyu ka kusan tsayin su ɗaya. To sai ka sami engulfing da strong candle, da strong candle engulfing, sai ya unfolding da strong candle. Ka samu nama in dai har ka san price action. Duk wannan EMA ɗin da kake gani, duk wannan EMA ɗin da kake gani, ba su dakatar da shi ba, ba su tsayar da trading ɗinka ba, ba za su kada kai ba. Sakamakon ka samu wannan pattern ɗin mai kyau. Kuma ta yaya kake gane ka samu pattern mai kyau? Ko da yaushe ka rinƙa ganewa, ka rinƙa samun prolonged trend a nan. A nan area a ce kana da trend, ka gani, tun daga Bollinger gashi nan ta higher high, higher low. Ka gani? Wannan trend ɗin da ka samu tun daga nan gurin zuwa nan, Shi zai sa idan ka samu pattern a nan yayi unfolding, zai to maka da trending. Ka rinƙi ganewa idan baka samu trend a nan ba, a ce nan consolidation, consolidation, consolidation ne, to kar ka expecting wannan kuma ya baka wani riba mai kyau. Maybe kai trading ɗaya ka haƙura. Saboda me? Ka yi trading ya shigo consolidation area. A ce nan gurin consolidation area ce, ka yi trading ya shigo consolidation area, kai ma ka san kana sake shiga trading zai iya bada kai. To shi yasa ko da yaushe muke ƙoƙarin gane structure market. Gane structure market zai taimaka maka sosai gurin gane yanayin a trading ɗin da ya kamata ka yi. Yawwa, ka gane cewar wala in dai har ka tsaya ka iya trading, ba abin da ya fi shi daɗi, especially in ka iya control na emotion, kana da discipline, ka iya control na emotion, za ka ga kana jin daɗin trading. Saboda me za ka ji daɗin trading? Saboda nan da nan ka yi trading ɗinka ka gama ba tare da wani ɓata lokaci ba. Za ka ga nan da nan kana yin trading ɗinka kana samun ribar ka. Eh, baka da greediness. Ka yi trading ɗinka, za ka ga ka je ka huta. Ka san trading yana da wahala idan ne in kana over trading sai ya hana ka cin abinci. Amma in dai Allah ya taimake ka, kamar yadda kullum muke ta koyawa yadda za ka iya control na emotion naka, bayan emotional control yadda za ka yi discipline, bayan discipline kuma duk muna koya money management, duk kun sani. To kaga duk irin waɗannan abubuwan su ne za su taimaka maka ka ga baka da stress a kasuwa. Yawwa, za ka ga kasuwa baka da stress. Ko yaushe ka shiga kasuwar ka, za ga Allah yana taimakon ka, kana samun riba ka. Yanzu ka kamar irin wannan kasuwar nan gurin, in ba engulfing zone trading za ka yi ba, kar ka shiga nan. Kawai sai dai ka yi engulfing zone. Kar ka ce za ka yi highest probability a nan, ɓata ma lokaci za ta yi ko ta kada kai. Saboda me? Ka duba nan gurin, ɗazu ɗazun nan na gama faɗa. Ka ga nan ai double bottom ne nan. Ka ga first bottom, ka ga second bottom. First reversal at me? Two deviation. Second reversal at one deviation. Kaga da ya tafi yayi unfolding, kaga ya taɓo two deviation upper, kaga ya juya. Nan ba zai baka highest probability ba. Kar ka sake kai trading highest probability a irin wannan kasuwa. Saboda me? Nan ya juya, nan gurin zaka duba, nan area, tun daga nan ne ya ɗan yi wani trending nan, sai ka duba yadda market ɗin ke tafiya. Ka gani? Ka gani? Ka gani? To kaga a nan kan ma ka saurare shi idan highest probability kake. Amma idan engulfing zone trading kake strategy, zaka zo ka nan kuma irin nan kuma zaka nema, irin wannan kasuwar zaka nema. Shi yasa nake gaya muku, a matsayinka na ɗan price action trader, sai ka jajirce ka iya kowace kasuwa. Saboda me? Yanayin kasuwa haka take. Wata rana kawai za ka ga duk gaba ɗaya kasuwanni suna ta ranging. To in baka iya ranging, in baka san yadda za ka yi trading engulfing zone ba, ranar ba za ka yi trading ba kenan. Wata rana za ka ga kuma kasuwa duk trending take yi. Dan da take trending sai kai highest probability. Ran da market take ranging, sai ka ce to bari in yi engulfing zone ko expansion. So ko da yaushe abin da zaka rinƙi ƙoƙarin yi kenan, ka iya komai. In ka iya komai, ka gama da kasuwa wallahi. Duk abubuwan da muke koya nan, ka tsaya ka ƙoƙari ka iya. Kana iyawa shikenan, ka gama da kasuwa. Zaka ga ka mayar da ita kamar wasa. Yawwa. So ita kasuwa haka take. Eh, dole sai ka daure ka iya. In ba wahala ake sha a iya ba, da kowa ya yi kuɗi ai, da kowa ya zama mai kuɗi. So ba kowa ne ke iya daurewa kuma ya iya ɗin ba, kowa ne ke iya daurewa ya iya ba. So dole, alhamdulillah dai na ga mutanen mu da yawa ga nan sun taso sun dage. Eh, an dage. So kaga yanzu kamar nan gurin, kaga nan, kaga nan, kaga nan, kaga nan, kaga nan shoulder ce, first shoulder, kaga head, kaga second shoulder. Sai ka samu me? Evening star. Sai ta maka unfolding da me? Spinning top. Zaka bi wannan, zaka bi wannan spinning top, zaka bi wannan. Ka gani? Na gaya muku idan ka zo mai two deviation ka haƙura. So ka gani, a matsayina na mai trading dina da bana yi da yawa, na biyo wannan, ina bin wannan ne, wannan kawai na tashi na gama for today.
Sai in ce alhamdulillah, sai gobe. Ka gani? In forex trading kake yi kuma fa, da ya yi maka wannan pattern ɗin, kana ganin ya yi unfolding, ya baka wannan candle ɗin, ya baka wannan candle ɗin, sai ka fita a nan. Kar ka sake ka bar trading ɗinka har ya je nan gurin. Saboda me? Yawanci market yana reversing a me? A two deviation. Especially kana da wannan EMA ɗin, formation na EMA ɗinka a too close, so market zai iya reversing a two deviation. Yawwa, zai iya maka reverse a two deviation. So a wannan situation ɗin sai ka haƙura in forex trading kake. Amma ka san ka gane forex trading muna yi da highest time frame ne, ba da lower time frame, da higher time frame muke amfani. So a ce 2 hour, 1 hour ne ma ka samu wannan, ka samu wannan, waɗannan kandalan sun isa su baka target ɗinka. Saboda kowane account akwai irin target ɗin da ya kamata kai masa. So target ɗin da zaka samu kowane account, duk irin account ɗin da kake amfani da shi based on price action strategy, waɗannan kandala biyun za su baka target ɗinka. Sai dai in ka zama greedy, sai dai in ka zama greedy a kasuwa. In ka zama greediness kuma ba inda zai kai ka. Eh, greediness, mutum greedy, greedy somebody baya zama successful a rayuwarsa. Ba lallai sai a trading ba, a ko ina in dai zaka nuna greediness, to wallahi ba za ka zama successful ba, ba za ka zama successful ba. Amma in baka da greediness, to insha Allah za ka ga komai naka yana tafiya daidai a rayuwarka. Eh, ba lallai sai a trading ba. Yawwa, ko a normal circumstances, normal rayuwa, in dai kana greediness, to za ka ga ka fi kowa shan wahala. Wallahi ka fi kowa shan wahala. Saboda haka a dage a rinƙa yin haƙuri. Yawwa, a rinƙa yin haƙuri. So yanzu ka ga nan gurin, ka ga nan market nan sai ya higher high a nan, sai ya lower low a nan, sai wannan inside bar ɗin, sai wannan candle ɗin ya yi ƙasa, sai ya lower low, sai ya higher high, sai fake breakout na me? Na one deviation lower. Za ka yi trading a nan, za ka yi trading. Saboda me za ka yi trading? Ka duba 200, ka duba 100, ka duba 50 EMA, ka duba 20 EMA. Ya nuna maka typical down, strong downtrend. Sannan ka samu me? Fake breakout, ya yi maka engulfing, ya yi unfolding. Duk da ya taɓa maka nan, duk da ya taɓa kan maka nan, saboda me za ka yi trading ɗin nan a nan? Saboda wannan pullback ɗin ya yi unfolding a daidai 200, two deviation. Abin da zai sa ka yi trading a nan, wannan gap up ɗin, gashi nan market sai gap up, za ka bi shi. Trading ɗaya zan a nan ne. Da na ga wannan gap up ɗin, na san definitely next candle red dai zan yi guda ɗaya. Tunda wannan ya yi rejecting daga two deviation, sai in haƙura kawai in bar shi. In na trading ɗaya a nan na ya isa. So ko da yaushe ka rinƙi dubawa. Za ka iya wannan saboda wannan rejection ɗin, market ya yi rejection daga, amma sai dai ka bari market ya sama fa. Sai ka bari market ya zo nan wajen, sai ka shiga trading. Za ka iya yi a nan. Yawwa, za ka iya yin trading a nan gurin, amma sai ka samu rejection daga one deviation lower, za ka shiga trading ɗinka mai kyau. Yawwa, amma dai ni highest probability na a nan gurin, after wannan engulfing ɗin in form of hammer candlestick, ya ɗan gap up, ya yi unfolding. To da na ga wannan gap up ɗin, na san ƙasa zai yi, zan shiga trading. Amma ba zan shiga wannan ba. In ma zan shiga wannan, sai na bari na samu best entry point. Dole sai market ya yo nan sama. In bai yo nan sama ba, zan shige shi ba. Yawwa. So bari mu ci gaba da ɗan dubawa. Kaga nan ma, nan duk da yayi higher high, yayi lower low, sai ya pull back. Wannan sai ka rabu da shi. Ko da yaushe ka rinƙi samun N pattern. N pattern ya yake? Mun yi karatun sa. Ka ga market yayi haka, sai ya haka, sai ya haka. Kaga nan ai ba N pattern ba ne. In ka duba nan market, in ka zana, za ka ga bambanci. Ka ga nan, ka ga nan.
Wannan ya yi higher high, so ana so wannan ya lower low. Aha, to ka samu inda za ka yi trading. Amma wannan tunda ya yi higher high, za ka iya samun expansion, ka ga ya juya. Ka gani ya juya ɗin ma, ya ɗan yi expansion nan. So amma dai best trade ka rinƙi samun irin wannan pattern ɗin in based on double top ko kuma higher high higher low ko lower low lower high structure za ka bi. Ko lower low lower high structure za ka bi, ko higher high higher low structure za ka bi. Dole ka ga wannan pattern ɗin. Yawwa, in ka samu wannan pattern ɗin, shine za ka bi trading ɗinka hankalinka kwance ba tare da wani ɓata lokaci ba. So ka ga nan gurin, ka ga nan, in ka duba nan head and shoulders ne. Za ka gani most of the time in dai kana iya tsayawa kai identifying market, duk sanda ka samu head and shoulders ko kuma double top, za ka ga sai maka aiki. Sai dai idan kai ne baka iya ganewa, idonka baya kalla, baya gani. Ka ga nan shoulder ne nan, ka ga nan head ne, ka ga nan another shoulder ce nan. So ka ga a nan gurin yawwa, so ka gani, ka ga nan gurin, in ka duba da kyau nan, ka ga nan fa shoulder ce, ka ga nan head ne, ka ga nan second shoulder ne, ka gani nan fa evening star ce. Sai ta maka unfolding da strong candle. Wannan strong candle, strong candle ne. Ka gani, ka ga zaka shiga wannan trading ɗin. Ka gani, zaka shiga wannan trading ɗin, zaka yi trading guda biyu a nan. Duk da kana da EMA, ka gane cewa ko da yaushe EMA ka rinƙi duba shi. In ka gan shi flat, ka gan shi flat, zaka expecting market zai break out. EMA idan yana flat ba is not strong da zai maka, da zai zama support ko ya zama resistance. Idan suna flat, break out suke yi. Kai backtesting, kai ta duba duk inda EMA yake flat, sai dai market ya ranging a gurin, amma sai ya yi break out. Ka ga na ai 200 ne da ya break out, sannan sai market ya juya. Nan 100 ne, sai da ya break out sannan market ya juya. To ka rinƙi dubawa, za ka gani duk inda EMA yake typical flat haka zai wahala, sometimes zai kan ɗan juyo, amma me sakamakon nan ka samu highest probability trading setup ba zai sa ya juya ba. Dole breakout zai maka. So kaga wannan situation ɗin baka da matsala, kawai sai kai trading ɗinka. Illa iyaka matsalar kawai a ce baka iya identifying ɗin trend. In baka iya identifying ɗin structure market, to shine zaka rinƙi shan wahala. Amma la in dai har kana iya identifying structure na market ɗinka, za ka ga gaba ɗaya wallahi baka shan wahala. Da ka hau kasuwa, insha Allahu za ka ga tana baka riba nan da nan. Eh, nan da nan, sharp sharp za ka rinƙi samun riba ka. In ma forex kake, ko ma ya sunan shi, ko binary option kake, ko cryptocurrency kake yi, ko volatility index, duk wani structure, duk wani market da kake amfani da shi, za ka ga za ka shiga ka fita lafiya, kai trading ɗinka successful.
Eh, ka samu riba ka fice ba tare da wani ɓata lokaci ba. So ko da yaushe haka price action strategy yake. Price action strategy, kullum ina gaya muku, strategy ne very very simple idan ka tsaya ka koya. Yawwa, saboda me? Shi zai nuna maka movement na market, movement na candles. Yawwa, so ina ga za mu tsaya a nan. Idan da masu tambayoyi su ɗan yi tambayoyi, idan mun ɗan yi karatu daidai gwargwado, inda mai tambaya sai ya tambaya, sai mu ɗan amsa tambayoyi sai mu tashi, saboda yanzu 6 na yi za ka ji an fara kiran sallah. So idan da mai tambaya zai iya yi. Idan da mai tambaya yi. Yawwa, sai Balansi ya ce menene wannan chart ɗin, wanne time frame ne? Eh, one minute ne. A wannan ne binary option ne, one minute ne. Sai Muhammad Sani Dahiru ya ce mu a ƙara mana karatu. To Muhammad Sani, za a ƙara insha Allah. Eh, za a ƙara sosai ma kuwa. Ka ci gaba da bibiya. Sai Muhammad Sani Dahiru, dan Allah da wanne lokaci, da wanne lokaci? Eh, lokacin da muke yin karatu na dai wannan live ɗin da muke yi kawai iya ranar Sunday ne ƙarfe 5 muke yi. Sunday ne ƙarfe 5 kawai muke yi, amma in kai ɗalibin makarantar mu ne, kullum ne muke karatu. Akwai 'yan basic, akwai 'yan mentor. In kai ɗalibi ne ka san inda kake, ko a basic kake ko a mentor kake, kullum muna yi. Amma in kai ba ɗalibi ba ne, gaskiya iya Sunday ne kawai muke yi. Yusuf ya ce Allah ya saka da alkhairi malam. Masha Allah Yusuf. Sai Muhammad Sani Dahiru ya ce za ka sake live, za ka sake live, eh, za ka sake live duk sati, duk ran Sunday muna yi live. Sannan kuma muna nan muna recording ɗinsa, za mu sa shi a YouTube channel. Wannan karatun in baka samu ma ka ji tun farkon shi ba, za mu sa a channel ɗinmu ta YouTube. Ka je profile ɗin wannan account ɗin, za ka ga link ɗin YouTube ɗin, sai ka je kai subscribing, za ka ga bidiyon. Akwai na sati wajen satuttuka da yawa, duk sati muna sawa, suna nan da yawa. Eh, ka je can za ka samu. Sai Makiyu ya ce please sir, wannan indicators da aka saka wanne wanne da wanne kuma ya sunansu? Eh, akwai 200 EMA, akwai 100 EMA, akwai 50 EMA, sannan akwai 20 EMA, sannan akwai 1 deviation BB Bollinger Band, akwai 2 deviation Bollinger Band. So su ne muke amfani da su insha Allah. Makiyu, ina fata ka fahimta. Sai Ibrahim Suleiman ya ce salam malam, tambaya na, idan an samu N pattern, key level ɗin left side fa? Eh, key level ɗin left side most of the time ai ba shine key level ɗin ba. Yanzu ka duba nan gurin, kaga nan N pattern ne. So ai nan gurin ba za ka ce nan ne key level ɗinka ba, ba nan ne key level ɗinka ba, nan gurin ba shine key level ɗinka ba. Key level ɗinka shine sai ka zana trend line, shine za ka gane key level ɗinka. Yawwa, na left side ba shine key level ba. In ka zana nan, in kai haka, kaga key level ɗinka nan. Ba wai kai ka zana horizontal line ba. In ya zo breaking zai, gashi nan da ya zo kaga ya break out ai. So nan ne key level ɗinka, ba nan ba. In kana da structure irin wannan structure market ɗin, idan structure ka a haka take ne, in irin wannan structure gare ka, to nan ne key level, nan ne key level. Amma idan wannan structure gare ka a haka, to ba ka ce nan gurin ne key level ba, nan ne key level ɗinka haka. So in ya zo nan breaking zai break out. Eh, so haka structure market ɗin take insha Allah. Ina zuwa. Sorry.
Ibrahim Suleiman, ina fata ka gane. Sai Bello Umar ya ce Allah ya saka da alheri, masha Allah. Sai okay, Paul, Mr. Paul ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka Candlestick Master. Masha Allah, Mr. Paul, ina godiya. Sai Muhammad Sa'id Dahir ya ce alright, alhamdulillah, ta yaya zan zama ɗalibi naka domin ina so na ƙara ilimin price action? Eh, ka je profile ɗin wannan account ɗin, za ka ga lamba ta, kai min DM, sai ka ga mai magana, tura mata tsare-tsaren ka gani. Sai wannan, ya sunanka? Muhammad Sani Dahiru. Eh, insha Allah. Sai Abdulkadir Ibrahim ya ce Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara shiga cikin lamuranka. Masha Allah, Abdulkadir, godiya nake. Jamila ce malam, double top ko bottom shine change of character? Yes, shine change of character. In ka samu double top ko ka samu double bottom, market ya canza maka character. Me change of character ko change of structure? Market zai daga downtrend zai koma uptrend most of the time, haka ne. Eh, Jamilu Shehu, insha Allah. iBoy ya ce Allah ya ƙara basira. To, masha Allah. Sai Ibrahim Suleiman ya ce salam malam, tambaya na, idan an samu N pattern, key level ɗin left? Ok, na gaya maka, Ibrahim Suleiman. Sai MKR, ok, shi ma ɗalibi ne, ya ce Sani Ɗahiru, ka je profile ɗin. To, yana baka amsa, ga MKR na. Akwai ɗalibanmu da yawa wanda idan kun yi wata tambayar ba sai na amsa ba, za su amsa muku, suna nan da yawa, especially seniors. Akwai seniors ɗalibanmu wanda su ma malamai ne, suna iya koyawa a cikin makarantar nan. Ɗalibai ne amma sun zama malamai, eh, sakamakon jajircewa. Suna nan a ciki, za ku ga suna ɗan babbaku amsa. Yawwa. Sai AIG na mama ce salam malam, Allah ya sa albarka, shin idan na samu ɗaya daga cikin tuba zai min aiki, kuma sai lallai engulfing? A ba lallai sai engulfing ba, zai maka aiki mana, me zai hana? In ka samu based on highest probability, yana yi sosai ma kuwa, sosai yana yi. Eh, ko engulfing ko dark cloud cover ko pencil line pattern ko tweezer bottom ko tweezer top, duk za su yi maka aiki insha Allah, especially amma sai ka gane market structure din. In ka gane market structure, eh, zai maka aiki. Sai Muhammad Sani Dahiru ce kuma ina trading din future ne, zan iya an gami da price action wurin yin analysis? Sosai kuwa, ai price action ma shine kar in dai za ka gane ina market ta dosa, sosai kuwa. Eh, sai MKR, yawa, ya ce Sani Dahir, okay, thanks a lot MKR. Okay, sai Aibo ya ce sa gaskiya ina karuwa karatunka sosai. To, masha Allah Aibo, godiya nake. Alhaji Musti mai lafiya ya ce dan Allah miye sunan YouTube? Ka je profile ɗin wani account ɗin, kana ganin logon YouTube kawai ka danna, zai kai ka direct. Price Action Real Trader sunan shi, amma in ka je ka danna zai kai ka. Kana zuwa profile ɗina na wannan account ɗin za ka gani. Sai Kamal, yawwa Kamal, gashi nan ma ya baka, ya ce Price Action Real Traders. Yes, gashi nan ya baka. MKR, na gode. Sani Muktar ya ce muna godiya malam, Allah ya ƙara lafiya. Masha Allahu. Sai Bello ya ce godiya muke malam. To, masha Allah. Wai ya ake gane double top? Eh, yanda ake gane double top, sai ka ga market, ka duba iBoy, ka je YouTube channel, akwai videos da yawa wanda muka yi, za ka ga cikakken bayani akan yanda za ka gane double top. Especially ina jin karatuttukan da muka yi na TikTok ɗin nan, mun yi magana akan double top da yawa. Yawwa, an ka ga market ya kasa creating higher high ko ya kasa creating lower low, so za ka samu double top. Eh, ka je profile ɗin wannan account ɗin, ka ga, ka je logon YouTube ka danna, ka je YouTube channel, za ka samu cikakken videos da yawa suna nan, za ka samu wanda za ka gane. Especially ka duba wannan TikTok live ɗin, wannan videos ɗin, insha Allah. Iboy. Sai AIG ya ce na mama, Allah ya yi wa zuriyarka albarka. To, masha Allahu. So ina ga dai za mu karkare insha Allahu saboda lokacin sallah yayi. Eh, alhamdulillah, mun ɗan yi karatu daidai gwargwado. Sannan na gaya muku za mu sa karatun a YouTube channel. Eh, ku je can insha Allahu duk za ku samu. Eh, yawwa, na gode, ne kuwa fatan alheri. Sannan ɗalibai, karatun mu yana nan gobe. Sababbin ɗalibai, gobe za mu fara karatu. Sababbin ɗalibai su shirya.
Duk wanda ya san ya yi rijista sabo ya shirya, gobe za mu fara karatu insha Allah. Gobe gobe, yawwa, ƙarfe 8 yadda muka yi announcing za a fara. Eh, duk wanda ya san shi sabon ɗalibi ne sai ya shirya, za mu fara karatu gobe, yawwa. Eh, Makiyu ya ce amma wannan trading ɗin mai $20 zai iya sosai ma kuwa Makiyu, $10 ma za ka iya, da $10, ba lallai sai $20 ba, $10 ma za ka iya amfani da ita. Eh, $10 ma za ka iya. Salisu ya ce Allah ya kai mu malam, to masha Allah. So ina ga za mu karkare insha Allah, za mu je mu sallah. A ne kowa fatan alheri. Na gode, Allah ya tashe mu lafiya. Na dare ne, eh, Sani Muktar, ƙarfe 8 na dare, ba na safe ba. Na safe kowa yana wajen aiki. Na dare, na dare ne, kowa ya dawo daga wajen aiki yana gida. Eh, ya yi sallar isha, yawwa, ya huta, sai a shiga class. Yawwa, insha Allah. Na gode. Yawwa. Ismail Nura, ka yi min magana, ka je profile ɗin wannan account ɗin, zaka ga